Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka. Yau ma faɗakarwar tawa a kan iyayena ne mata. Ya kamata iyayenmu ku gane cewa ku ne jigonmu, saboda ku kuke ba mu tarbiyya tun muna ‘yan ƙanana har mu girma. Ku ne silar farin cikinmu. Ya kamata iyayenmu, idan kuna da ‘ya'yaye suka nuna suna buƙatar abu kaza, in dai ba haramun ba ne ba, ba kuma saɓa ma addini ba ne ba, ya kamata a ce ku tallafa musu akan wannan abun da kuka ga suna da buƙata, saboda ba ku san gaba ina Allah zai kai su ba, ba ku san wa za su taimaka ta sanadiyyar wannan abun ba. Iyayenmu wani bin sai su ce abin da suke so ‘ya'yansu su yi dole shi za su yi, kuma alhalin wani ɗan shi ba wannan abun ba ne a ranshi. Yanzu yaro ne zai taso tun yana ɗan ƙanƙani sai ya ji gabaki ɗaya shi ba shi da wani ra'ayi wanda ya wuce ya ga ya zama ɗan jarida. Burin shi kenan a rayuwar shi in ya kammala karatun shi ya zama ɗan jarida, ba don komai ba sai dai shi yana ra'ayin wannan course ɗin. Sai iyayen shi su kuma su ce suna so ya yi aikin likita, shi kuma bai so. A haka iyaye za su tursasa shi lallai lallai sai ya yi wannan aikin. To wani za ka ga in aka tura shi makarantar, saboda ba wannan abun da yake so iyayen shi suke ba shi ba, sai ka ga wani bai ma karatu a aji idan ya zauna, saboda ba wannan abun yake so ba iyayen shi suka yi mishi.